Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Karatun Ramli mataki na 14. Insha Allah a wannan karatu za mu tattauna akan nari da hawa'i da ma'i da kuma turabi na ɗige-ɗige na unsuran ramli. Ta nan za kuma fidda narin nari da hawa'in hawa'i da ma'in ma'i da turabin turabi. To kamar yadda muka sani, shi in aka ce nari, kowane tauraro na ramli za a gan shi yana da gaba huɗu. In ka tsaye da shi ka kalle shi, za ga gaba huɗu ce a jikin kowane tauraro, in ma ya zamto kowace gaba bibbi ne ko ɗaiɗai, ko ya zamto ɗaya da biyu, haka suke. Kama da kan kausaji har zuwa jama'a. To ɗigon farko na kowane tauraro shi ake cewa narinsa. Ɗigo kuma na biyunsa shi ake cewa hawa'i. Ɗigo na ukunsa shine ma'i, ɗigo na huɗunsa kuma shine turabi. Kuma mun yi bayani yadda suke buɗewa da yadda suke kullewa. Inda ga ɗigo ɗaya ne a gurin, to wurin a buɗe yake. Duk kuma inda ya zamto ɗigo biyu ne a gurin, to gurin a kulle yake. To kuma mun yi bayani akan taurari waɗanda suke nari, mun riga mun kawo su. Mun riga mun kawo su a baya, ƙwaya huɗu, mun kawo hawa'i ƙwaya huɗu, mun kawo ma'i ƙwaya huɗu, mun kawo turabi ƙwaya huɗu. To sannan kuma akwai gidaddajin ramli waɗanda suke suma akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. Gidan ɗaya a ramli, wannan gidan narin gida ne. Gidan biyu kuma hawa'in gida ne. Gidan uku kuma ma'in gida ne. Haka gidan huɗu shi kuma turabin gida ne. To a wannan zubin huɗun a haka ragowar ma za ka tafi da su tunda zubin huɗu ne. Sai gidan biyar shi ma zai zama kamar shine ɓangaren wajen gida na farko zuwa gidan takwas shine huɗunsa. Gidan biyar shi ma narin gida ne. Gidan shida kuma hawa'in gida ne. Gidan bakwai ma'in gida ne. Gidan takwas kuma turabin gida ne. To gidan tara shi ma narin gida ne. Gidan 10 hawa'in gida ne. Gidan 11 ma'in gida ne. Gidan 12 turabin gida ne. Sai gidan 13 narin gida ne. Gidan 14 hawa'in gida ne. Gidan 15 ma'in gida ne. Gidan 16 turabin gida ne. To haka kaga kowane ɗaya daga cikin gidaddajin ramli yana da ɗabi'a, kamar da kowane tauraro yana da ɗabi'a. To wani lokacin zaka iya samun tauraro nari kuma ya je gida nari. Kuma a jikin gaban tauraron, kowane tauraro a cikin gabansa, ko da a ce tauraro nari ne, kamar misali mu ɗau kausaji. Kaga kausaji gidan ɗaya yake, kaga gidan ɗaya kenan nari ne. Sannan shi kansa kausaji a cikin zubin narayen taurari yake, tunda yana cikin nari. Kausaji, rahika, nasara, karija, jama'a su ne narayen taurari. Saboda haka kausaji yana cikin narin tauraro, kaga gidansa nari ne, shi kan kansa kausajin nari ne. Sannan ɗigonsa, unsurinsa na farko can sama shi ma narin waje ne. To kowane tauraro in ka ɗauke shi, yanzu muka ɗau wannan kausajin nan samansa, ɗigonsa na farko nari ne, ɗigonsa na biyu hawa'i ne, ɗigonsa na uku ma'i ne, ɗigonsa na huɗu turabi ne. To kowane tauraro a haka yake. Kowane tauraro yana ƙunshe da wannan ɗabi'u guda huɗu gaba ɗaya a jikinsa. To sannan kuma a kan kansa gundarinsa shi ma akwai wanda gundarinsa zai zamto ko dai ya zamto nari gaba ɗayansa, ko ya zamto hawa'i ko ma'i ko turabi. Duk mun yi wa'innan karatukan a baya. To yanzu kai tsaye babban karatun da za mu tafi shine narin nari. Za a ce a fidda narin nari. Da yawa wasu masu ramli in an ce a fidda narin nari ba sa gane ma me ake nufi. Ko a ce a fidda hawa'in hawa'i, ko a ce a fidda ma'in ma'i, ko a ce a fidda turabin turabi. To duk wannan karatuttukan idan an zo hukunci suna da matuƙar fa'ida da matuƙar amfani. Idan mutum bai tsaya ya riƙe wannan karatukan tun yanzu a foundation ba, to in an zo hukunci zai ba shi wahala. Saboda akwai hukuncin da in za ka fitar da shi sai an ce sai ka fidda nari, ko ka fidda narin nari, ko ka fidda hawa'i, ko ka fidda hawa'in hawa'i, ko ka fidda ma'i, ko ka fidda ma'in ma'i, ko ka fidda turabi, ko ka fidda turabin turabi. To tun yanzu in baka san karatun nan a ginshiƙi ba, to lallai zai baka wahala nan gaba. Lallai a karanta wannan karatu kuma a riƙe shi kuma a kiyaye shi.
To in aka ce narin nari, shine ka ɗau ɗigon nari na taurarin da suke gidajen nari na ƙasar. Tunda idan ka irga kowane gida akan unsuri yake zuwa 16. To in ka irga kaga gidan ɗaya narin gida ne, sai ka tsallako gidan biyar narin gida ne, sai ka tsallaka gidan tara shi ma narin gida ne, sai ka tsallaka gidan 16 shi ma narin gida ne. To duk haka suke, ɗabi'u hurhuɗu ne kowanne, sannan kowanne yana kan ɗabi'a huɗu. Sannan ka ɗauko gidan biyu hawa'in gida ne, gidan shida ma hawa'in gida ne, gidan 10 hawa'in gida ne, haka gidan kuma a 14 shi ma hawa'in gida ne. Sannan in ka tsallaka gidan uku za ka samu ma'in gida ne, gidan bakwai ma'in gida ne, gidan 11 ma'in gida ne, gidan 15 shi ma ma'in gida ne. Sannan in ka tafi ƙarshe gidan huɗu za ka samu turabin gida ne, gidan takwas shi ma turabin gida ne, gidan 12 shi ma turabin gida ne, haka gidan 16 shi ma turabin gida ne. To a nan aka ce ka fidda narin nari, abinda ake nufi kamar da muka sani kan kowane tauraro shine narinsa. To ana nufin ka fidda nari ma'ana saman kan kowane tauraro amma na gidajen nari guda huɗu na ƙasar gaba ɗaya. In aka ce narin nari, ka fidda narin nari, to za ka zo gidan ɗaya, duk tauraron da ka samu a nan ya sauka, to narinsa za ka cira. In a rufe yake ka rufe, ka buɗe shi, in kuma a buɗe yake ka rufe shi. Yanzu misali ga ƙasarmu nan, a kalli wannan ƙasar ga ta nan na zuba ta a bisa zubin basdahu daga kausaji zuwa jama'a. To a nan in muka ce in fidda narin nari, abinda ake nufi sai mu zo gidan ɗaya. Tunda an zuba ƙasa bayan mutum ya iya haifewa, to in ya zuba zai ga ai a hargitse take zuwa, ba kama a tsarin basdahun ba, za ta hargitse. Kai kuma to a wannan hargitse da za ta yi, a nan kai kuma za ka dinga bin ta sanka sanka kana fidda ahkam. Saboda tafiyar su tarhilin su shi zai dinga nuna kuma maganganun da ake buƙata. Nan gaba mun zo hukunci duk za a san wannan. To yanzu a wannan ƙasa in aka ce mu fidda narin nari, to za mu zo gidan ɗaya tunda nan ne narin gida, to sai mu ga tauraron da ya sauka sai mu fidda narinsa. Yadda ake shi ne, kaga nan gidan ɗaya kaga kausaji ne, to za mu ɗau ɗigon da yake saman nan nasa. Kaga ɗigo ɗaya ne, to sai mu ajiye shi a gefe ɗis mu ɗiga. Sai mu dawo kuma gidan biyar shine narin gida na biyu, shi ma sai mu ga tauraron da ya sauka sai mu ɗau narinsa. Kaga ɗariƙi ne, shi ma kaga ɗigo ɗaya ne, to zai mu je ƙasan wancan ɗigo ɗayan sai mu ɗiga ta ita ma. Sai kuma mu taho, gidan kuma tara, nan ma kaga narin gida ne, to sai mu ga ɗigon narin da yake tauraron da yake gidan, kaga za mu ga tadda nasara kharija ce, to shi ma sai mu ɗau ɗigonta na narinta sai mu ɗiga a can gidan ɗigon ukun can. To sai mu dawo kuma gida na ƙarshe shine gidan sa'ili, ma'ana gida na 13 shi ma narin gida ne. To sai mu ga me ya sauka, kaga sa'ili ne, shi ma ɗigo ɗaya ne, to sai mu ɗau ɗigon sa'ili na farko sai mu ɗiga a can ƙasa. To kaga mun ɗiga shi a unsurai ƙwaya huɗu. To saboda haka ɗariƙi shine narin narin wannan ƙasa. Tunda za a ce ma an kafa da narin nari, to in ya bada kaza to hukuncinsa kaza ne, in kuma ya bada kaza hukuncinsa kaza ne. To yanzu gashi da muka fidda narin nari ya bamu ɗariƙi. Wannan shine narin nari da yadda ake fidda narin nari. Hukuncinsa kuma sai nan gaba in mun zo hukunci. To sai hawa'in hawa'i. Shi kuma kamar yadda na faɗa, gida na biyu shine hawa'i, da gida na shida, da kuma gida na 10, da kuma gida na 14, su ne hawa'in gidaje. To an ce ka fidda hawa'in hawa'i, to bayan ka zuba ƙasa kai tsaye sai ka zo gidan biyu, nan ne hawa'in gida. To sai ka ga ɗigon hawa'in wannan tauraron da yake gidan, ba ɗigon nari ba, mun gama da nari. Ɗigo na biyu shine ɗigon hawa'in kowane tauraro. To sai ka zo ɗigon hawa'in wannan tauraro da yake a gidan biyu. Kaga misali mu yanzu rahika ce ga ta nan a biyu, to sai ka ɗauko ɗigon hawa'in ta, za ka kaga ɗigo biyu ne, kaga a kulle yake, to sai ka ware shi gefe sai ka ɗiga shi. Sai kuma ka tafi gidan shida, ƙabala kharija, ɗigo na biyun ta hawa'inta Shi ma sai ka ɗauko wannan ɗigo na biyun sai ka ɗiga shi a hawa'in wancan da muka ware. Sai ka dawo kuma gidan 10, nan ne shi ma hawa'in gida, kaga iskafi ne, kaga ɗigo na biyunsa shi ma hawa'insa kaga ɗigo biyu ne, shi mu je mu ɗiga shi a ma'in can. Sai kuma mu dawo gida na 14, kaga shi ma hawa'in gida ne. To sai mu zo mu ga hawa'in ɗigon wannan tauraro, kaga shi ma naƙiya biyu ne. To sai mu ɗau wannan ɗigo sai mu sa a wancan a turabin can, kaga zai ba mu jama'a. Eh, zai ba mu jama'a ga ta nan, shi ne kuma hawa'in hawa'in wannan ƙasa. Sai ma'in ma'i, shi kuma kamar yadda muka faɗa ɗigo na ukun kowane tauraro shine ma'insa. Kuma muka ce gidan uku shine ma'in gida, haka gidan bakwai ma'in gida ne, haka gidan 11 ma'in gida ne, haka gidan 15 ma'in gida ne. To ɗigon ma'in kowane tauraro da ya sauka a wa'annan gidaje shi za ka ɗauka sai ya baka ma'in ma'in ƙasa. To yanzu mu zo gidan uku, mu fawwala mun yi ƙasa gata, za mu tadda gidan uku rayya ce. To za mu ɗau ɗigon ma'inta, ma'ana ɗigo na biyun ƙarshe, ɗigon ma'inta kenan, kaga ɗigo ɗaya ne, kaga abu ɗaya yake. To sai mu ware shi a gefe mu ɗisa shi a can. Sai kuma mu tafi gidan bakwai, shine gidan hawa, gidan ma'i na ƙasa. Shi kuma za mu tadda humura ce, kaga ɗigo biyu ne a ma'inta, sai mu ɗau ɗigo biyun nan sai mu ɗisa a can a hawa'in can gida, a hawa'in wancan tauraron da muke fitarwa. Sai kuma mu dawo gidan 11, za mu samu ijtima'i ne, kaga a ma'insa ɗigo ɗaya ne, sai mu ɗiga a ma'in can. Sai kuma mu dawo gidan 15, shi kuma za mu samu a gidan 15 ƙali dakili ne. Za mu samu ƙali dakili ne a gidan 15. To shi kuma ƙali dakili in muka duba shi za mu samu ɗigon ma'insa, kaga a rufe yake shi ma. To sai mu ɗau ma'insa sai mu sa a turabun can da muke fitarwa, kaga zai ba mu ƙabala karija. Saboda haka ƙabala karija ita ce ma'in ma'in wannan ƙasa. To sai kuma sunfi na ƙarshe shine turabin turabi. Shi turabin turabi ma'ana ƙasan ƙasa kenan. To za mu je gidan da yake na ƙasa ne a ƙasar guda huɗu, sai mu ɗau turabunsu gaba ɗaya. Kaga gidan huɗu shine gidan turabi, sai gidan takwas gida ne turabi, sai gidan 12 gida ne turabi, sai gidan 16 gida ne turabi. To sai mu zo mu ga taurarin da suka sauka bayan mun zuba ƙasa, sai mu ɗau turabunsu taurarin ɗigonsu kenan na ƙarshe. Kaga muka zo gidan huɗu bara ce, za mu tadda ɗigo biyu a ɗigonta na ƙarshe na turabunta, sai mu fitar da shi ga can gefe. Sai mu dawo gidan takwas, shi kuma za mu tadda inkis ne, kaga ɗigo ɗaya ne a turabunsa can ƙasa, sai mu ɗiga ɗigo ɗaya a hawa'in wancan tauraron namu da za mu fitar. Sai kuma mu tafi gidan 12, shi kuma za mu samu nasara dakila ce, kaga ita ma turabunta ɗigo ɗaya ne, ɗigonta na ƙarshe kenan, sai mu ɗiga ɗigo ɗaya a ma'in wancan tauraron da muke fitarwa. Sai kuma mu tafi gidan 16, shi kuma za mu samu jama'a ce, saboda haka turabunta ɗigonta na ƙarshe za mu samu ɗigo biyu ne, to sai mu ɗiga shi a wancan tauraron da muka fitar, zai ba mu ijtima'i. Ijtima'i. Saboda haka turabin turabin wannan ƙasa shine ijtima'i. To wannan shine siga da ake bi a fitar da narin nari, hawa'in hawa'i, ma'in ma'i, turabin turabi. Ana amfani da gidaddajin narin ne ko gidaddajin hawa'in da yake ƙasa, ko gidaddaji ma'i ko gidaddaji turabi. Sai ka bi da tauraron da suka sauka. In nari ne ka fitar da narin narin su, in hawa'i ne ka fitar da hawa'in hawa'in su, in ma'i ne ka fitar da ma'in ma'in su, in turabi ne ka fitar da turabin turabin su. Kuna sauraron wannan karatu daga Alhisab TV daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Kamar dai da muke ƙara jan hankali, wannan gida ya ɗauko hanyar bunƙasa, amma ba zai bunƙasa ba sai da gudunmawarku masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda muke baku gudunmawa wajen fahimtar wannan karatu, kuma muke samun kolin daga garuruwa da ƙasashe daban-daban, to muna jinjina ko muna godiya ko muna jin daɗin wannan yabawa da ake mana. Amma ba za mu tabbatar da yaban naku ba sai kuma mun ga kun ba mu gudunmawa. Ku samu ku dinga mana subscribing, ku dinga mana liking a cikin karatuttukan da muke yi. Wannan shine abin da zai ba mu gudunmawa Zai tabbatar mana da cewa kuna tare da mu, abin da muke yi ɗin lallai yana burge ku kuma yana ƙayatar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.